Al-Ghafurur Rahim. Yau 2 kama kila ga watan 11, watan Zulka'ada. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacin abun da za mu gudanar yanzu a takaicen takaicewa, sunnatullah fi tadmiri zalimi. Sunnan Allah ta'ala wajen rusa azzalumai, sawa'un azzalumai a addini ko azzalumai a bayin Allah. Sai dai na san da an ce azzalumai, tunanin mutane da hangensu can nesa yake tafiya. Azzalumai na can wasu ƙasashe, azzalumai na can ‘yan kaza ‘yan kaza. Wanda kuma alal haƙiƙa in aka ce azzalunci, azzalumi nan duk wani nau'in azzalumi. Azzalumin nan na cikin gida ko na wajen gida. Azzalumin nan matsoracin azzalumi wanda ba zai fito fili ba, sai dai ita yi a kaikaice, a kwana a tashi zai gani. Azzalumin nan na saƙe-saƙe, ya saƙa ya saƙa ya kau da kai ya tura ku ciki. Azzalumin nan wanda zai fito gaba da gaba ya niƙe ya murƙushe. Azzalumin nan wanda zai haɗa fitina, wannan bata ƙare ba ya sake haɗo wata, waccan bata ƙare ba ya sake haɗo wata, saboda kawai yana da wata manufa tashi da yake cimma a wajen wannan nau'in zalunci. Ala ayyati halin, zaluncin nan an ka keɓe shi a ƙasashe kawai, ina ganin ma ka yi zalunci. Me zalunci? Sanya abu ba a wurinsa ba. Zalunci nan yana nan cikin ballantana mu al'ummanmu. A kullum in kaga ka faro ka rushe, dan uwanka ya rusa ka. Yadda wannan ke neman shatale wannan, wancan na neman rusa wannan, tun ana yi a ɓoye a waye gari ana yi a sarari. Sai dai kawai a ci gaba da du'a'i, a barwa Allah. Amma zaluncin nan kada ka ɗauka can inda kake zaton zalunci da shi. Ba kaman in an ce shugabanni sun yi kaza, to shi can kan shugaban za a tsaya. Ba a kallon 'yan ƙananan shugabanni, ba a kallon kaza na kaza, wanda tare da cewa annabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, amma ba maganar shugabanci nake ba. Zaluncin dai shi ma yadda da an ce azzalumai to can wasu mutane ake tafiya. Ba a zaton malamai na zalunci a makaranta, ba a duba a masallaci ana zalunci, ba a duba a gida ana zalunci. Wannan ku duba fa, wani ne ya ɗauko kyauta, wani ɗansa bai biyayya, ya ɗauki bawa ya bashi. Shikenan annabi ya tafi, da ya zo ya ce to matarsa ta ce, uwar yaron ta ce ba zan karɓa ba sai an nemi shaidan annabi. Ka kai gaban annabi, in ya shaida shi kenan. Shi kenan da ije wajen annabi, sai annabi ce duka ‘ya'yanka kai musu kyauta irin wannan bawa? Ya ce a'a, shi kaɗai ne dai Allah ya tsaga rabonsa ya bashi. Duk da bai faɗi haka ba, ni na ƙara. Annabi ce to ka nemi wani ma shaida. Wani lokaci ce ba na shaida akan zalunci, ba na shaida. A ce to hatta kyauta da za ka yi wa ‘ya'yanka zalunci na iya shiga. To ka kenan azzaluman nan da yawa, makaranta da makaranta ana zalunci, ma'aikata cikin ma'aikata akan samu zalunci, cikin ina akan yi zalunci. Sai na ce kamar dai hudubar ga ta can inda ake zatanta, amma tana nan cikinmu. Za ka tuno yanzu an zalunce ka a kaza, an zalunce ka a kaza. Da za ka tsaya ka tuno da ke kila kai ma ka ɗan zalunta, ka yi zaluncin a kaza. To zalunci dai duka zalunci sunan shi.
Amma dole in za a ba da misalin azzalumai ana gargaɗin su. Kalman farko zai ce ina Fir'auna? Ya mutu. Ce to kazalika wancan ma kuma shi zai mutu. Ina Hamana? Ce ya mutu. Motsinsa fa? Ce ko motsinsa babu. Ina Ƙaruna? Babu shi. Wannan misali ne da manya-manya, amma ƙananan azzaluma su ma suna nan a tsakani. Masu mugunta wacce take mugunta mai muni, don kwanda ai maka mugunta a fili da a raɓe ai maka mugunta a ɓoye. Kuma baƙin cikin kai ka san mugunta aka yi, amma kai ma ba za ka iya cewa komai ba, sai ka bar shi kawai. Saboda yanzu nan za a juya magana ta zama abin da zai zama. Don haka sai a tarkata magana ce a barwa Allah wannan. A je gaban babbar shari'a. In zaton ka haka ne zai zamo, in zaton ka ba haka ne ba zai zama ba. Sai dai shi mai yin zalunci ka yi hattara, ba za ka sha ba. Ba ka sha. In ma a gafale kake, to ka farka. Ka nemi Allah gafara tun kafin ta kwaɓe maka. Ka nemi Allah tuba. Ka kalli mai isa kullum maganan mu kenan ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya. Ka ba mu iko yin ta. Ba du'a'i ne ba yanzu, labari nake ba da. Kullum du'a'i mai yasa muke ce ya Allah ka nuna mana gaskiya. Ha? Ka nuna mana gaskiya. Inda nake zalunci Allah ka nuna mishi. Ni nake zalunci. Sannan kuma ka ba ni ikon ainihin ƙyale wannan. A farko gaskiya aka fara magana ko? Batilu ne can. Gaskiya ga inda adalci yake, in yi adalcin nan. Ka taimake ni akan in yi. Ƙarya inda take ɗin nan, ka bani iko in kauce mata. Inda nake zalunci nan, to Allah ka nuna min kafin in mutu ga na gyara zalunci na. Don na ɗaukan sadaka kaman wani ibada ne, wani ramuwar gayya ne. Kada yi nisa, ina jin fasara ta fasaru. Maimakon yanzu ka kallo a zalumai na nesa, na'am, ka kallo su. Ka kalli na kusa, kila zai fi abin da yake dab da kai ka gyara. Wancan ma labarin da kake ji ba ma komai a hannunka, ba komai a hannunka. Ba ka kai ɗan kallo ba. Illa ya kace labari haka yake, an ɗan ƙara ko an rage, Allahu alam. In an ƙara ba za ka je ka gano ba, in an rage ba za ka je ka gano ba. To wannan kawai ka ƙyale shi, shi zai ma fi sauƙi. Lallai godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma muna neman taimakon Allah akan waɗanda suka zalunce mu. Muna neman gafarar Allah inda muka yi zalunci. Ka nuna mana gaskiya, ka taimake mu mu bi, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu iko mu guje mata. Daga nan kuma ka gafarta mana abin da ya gabata. Muna neman tsarin Allah daga sharrorin rayukanmu masu sharri. Wa min sayyi'ati a'malina, daga sakamakon munanan ayyukanmu. Muna shiga hali da muke shiga, amma ba wani abu ne ba, sakamako ne na ayyukanmu. Man yahdihillah fala mudilla lah, wanda Allah ya shiryar shikenan, ba mai ɓadda shi. Duk ma inda kai ba dama ka zuga shi faɗa ko ka shirya masa gada zare bar abin da yake, duk inda kai ba zai bari ba. Wa man yudlil fala hadiya lahu, wanda ko Allah ya batar, to fa ba mai shiryatar da shi. Wa'azi bai masa amfani. Ka yi wa'azin, ka yi wa'azin, kai da za ka taɓa shi ka nuna masa nan ka yi kuskure, ka tabbatar da zalunci kai a nan, daga nan ka tubar wa Allah, sai ce ya tuba. Amma a zuciya sai na cewa wannan ka gano, gobe zan yi yadda ba za ka gane ba. Na tabbatar babu abun bautan gaske sai Allah. Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah. Kuma Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Allah ya zaɓe shi ya aiko shi. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Ya Allah, ka daɗa yadda daga sahabban Annabi Muhammadu gaba ɗaya da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa zuwa ranar sakayya. Allah ka yi musu aminci, Aminci mai yawa. Bayan haka, ‘yan uwa a imani, yaran nazirul yawma, mai kallo zai gani, ala masrahil hayati, akan wannan doron rayuwar nan, qatlan wa udwanan, kisan kai a can, ta'addanci a can, keta alfarman ɗan adam na gasken, ba magana akan yaya ba. Yau mijin ne aka samu miji a gaban matarsa aka kashe, aka ɗauki matar, ko kuma a tadda mijin a kashe, a ɗauki jinjirin, a ɗauke ɗansu a fili. Wa udwanan, da ta'addanci a idon jama'a, a idon shugabanni, shuru. Kai ma an kai ta faɗi sai a baka goron gayya. Menene kake gani? Ya aka yi, ya aka yi ka zo kai bayani tun da ka sani mu ba san magana nan duk da kake faɗi ba mu santa ba. Ce ikon Allah, ba ku santa ba? Ce to ni ma ido na yi min ƙarya tunda ana faɗin haka, ko kunne na yi min ƙarya. Wata sharidan, da tarwatsa wa'yancan, wa irhaban, da keta wa'yancan. Yasma'u nasu bainal faina wal ukhra, za ka dinga jin mutane lokaci bayan lokaci gangunan yaƙi na bugawa, alaman faɗa ya kunno, an haɗa tarzoma, an haɗa yaƙi. Wal mu'amara ta ga ƙulle-ƙulle ana ƙullawa, an zugo can sun hau, an zugo nan sun hau, kasan dole sai an yi faɗa. To haku fil khafa, sai dai ka ga ƙuran, sai dai ka ga faɗan, amma baka san ta ina aka kunno shi ba. Wal mustahdaful awwal, dukkan wannan tashe-tashen hankalin manufa guda, manufar guda ce, ita ce farko, ita ce ƙarshe, humul muslimu. Musulmai ake so a karar, musulmai ake kashewa. Duk inda ka ji tsabar kashe-kashe nan, to in ka je wurin ka shiga ka duba, za ga musulmai ne nunki a wurin. Musulmuna ainihin bidinihim wa anfusihim, da kawunansu. Addinin ne ake so a hana, addinin ne ake so a raunanar. Wa muqaddaratihim, da dukiyoyinsu ake so a watsar. Fama in tushaku asifa ala nihaya, guguwa ta kusa ƙarshe, ana cewa duk abin da ya rage dai yanzu saura kaɗan, ala nihaya, hatta yubda'ul isti'dadu li ukhra, saga an kunno wani shiri na wata rikici. In ka je ke ce to wannan kuma akan wa suke, mai aka shiryo? Famadha a'adda almuslimuna, to musulmai me ya tanadin su, tunda su ake so a karar? Ai ya kamata su ma suna da nasu. Akwai tawakkali, akwai ittikhadul asbab li hadhihi nawazil. Wannan tanadi da ake magana, ba kai kaɗai zaka shirya a ɗakin ka ba ka fito ka ce na yi tanadin kaza. Tunda lamari na al'umma ne, dole sai al'umma mu'uzzami sun tafi sun yi motsi. Wa ma huwa mawqi'uhum, me matsayin su fi khidam sira, a tsakiyan wannan faɗan al-muhtadam wanda ya kaure. Wa qabla zalika, sai dai kafin musulmai su san matsayinsu a cikin wannan rikita rikita, menene za su ɗauka? A hala aqalu sunanallahi fil kaun, ko sun tsaya kun yi sun yi nazarin ƙa'ida Allah a cikin wannan halittar? Wa harakatar tarihi, sun karanta tarihi, sun ga ƙarshen wannan rikita-rikita fit gairi wa nihayatul zulmi, da ƙarewan zalunci, a je a dawo ga ƙarshensa, wa zalimina, da ƙarshen azzalumai. Addini duk wanda shirya faɗa da shi ba zai kai labari ba. Wa sunanillahi fin nasari, da ƙa'idojin Allah da ya shimfiɗa wajen samun nasara, wa tamkini, da samun wurin tsayuwa. Jama'an musulmai, almuta'ammilu fi sunanillahi alkauniyya, mai duba sunnonin Allah na halitta, haka aka fari duniyar har ƙarshe, yara annaha jariya, gudanawa take, la tatabaddal, abun guda ɗaya ne. Falan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tahwila. Da ka samun canji a sunnan Allah ko musanyawa a ɗauke wannan a kai can.
Wal muta'ammilu fi harakati tarihi, wanda ke duba ƙarshen rayuwa, ƙarshen tarihi, na nesa tarihi ko na kusa. Wani ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, a ƙarshe ya kwashe. Wani ya yi kaza, ya yi kaza, a ƙarshe ya kwashe. Aka dawo kan ƙasa tana kaza, tana kaza, ya ta ƙare. Harakatin tarihi yara annaha la tatawaqqafu, lamarin ba tsaye yake ba. Fa thammata umamun tafni, wa'incan jama'an na ƙarewa, ko an ƙarar da wannan makaranta an rusa ta, daga wata ta tashi a can. A waccar ta durƙushe, wacce kuma ta tashi. Wa ukhra tansha wa tahaya, wata kuma tana tasowa tana rayuwa. Wa afradun yuladuna wa akharuna yamutun. ‘Ya'ya hana haifa, ga wasu kuma suna mutuwa. Mun sha gani, wa'azi ne na wannan. Ga gawa a aje, ga ɗaurin aure a aji. A gama huɗu ba, masu gawa na jira, masu ɗaurin aure na jira. A gabatar da gawa a yi sallah, su wuce binne gawansu, masu ɗaurin aure su ma su zo a ɗaura auren, sai gida da ango da amarya. Sunnatullahi. Saboda haka nan la ta tagayyar wala ta tabaddal. Nasarun wa hazima. Rushewa ko nasara, can rushewa. In wani nasara, wasu suka rushe. Wa izzun wa dhillun. Ginan wa faqan. Wani ya wadata, wani talauci. Raha wa shada'id. Yalwa, rayuwa ta wadaƙa da kuma rayuwa ta tsanani. Ahzanun wa musarratun. Baƙan ciki da murna, da kwai ɗigo akan ra'un ɗin, ba ahranun ba. Wa hakaza yuqallibu Allahu lil-laili wan nahar. In ka bi shi ma yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. Wa yataqallabu al-khalqu, haka mutane suke juyawa bi amrillah min halin ila halin. Wa nabluukum, muna jarraba ku da abubuwa, bisharri da wuya, wal khairi, fitna. Wa ilaina turja'un. Ƙarshen wannan zagaye-zagaye zuwa ga Allah za a koma. Ka ko ƙarshen zagaye-zagaye lil muttaqin. Ibadallah. Wa mundu katala ahadu ibnai Adama, tun lokacin da ɗayan ‘ya'yan Adamu ya kashe akahu. Aka ga wannan ba ƙasa da ƙasa ce ba. Uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan ya zo ya zalunci wannan. Wa qitarul bagai, jirgin zalunci, wal fasadi fil ardi, yana tafiya. Ya akwai ba hasada ce ma ta ɓoye ba, a'a, a fili. Banda ta ɓoyin ta cinye shi, ta gama cinye shi. Tunda yake haka ne, har za mu bautata wa Allah, Allah ya karɓi bautarka bai karɓi tawa ba, ni zan kashe ka. Ya ce, a'a, ni kan ba zan kashe ka ba. Ko da ka ɗaga hannu za ka sara ni, ni ba zan ɗaga hannu sare ka ba. Zan bakka ka tafi lahira da zunubanka. Ni kuma tafi lahira babu zunubi. Kuma hakan aka yi. Ya ko kashe shi. Wanda ya kashe ya rasa inda zai sa kansa. Fil ardi. To kaga wannan ba in an ce zalunci ba za mu tafi ce ƙasa kaza da ƙasa kaza. Na'am, akwai ta a ciki. Ɓangare kaza da ɓangare kaza. Domin ka zauna kana ta jin kila labaran gidan rediyo, gari kaza an rusa, ina kaza an rusa, nan inda kake zaune kai kuma ya ake? In ka duba su wa'incan sun san ana cutar su, har suna ramawa, har suna kaza. To ai kai baka zama ana cutar ka ba. Hasali ma baka san mai cutar ka ba. Sau da dama kakan ɗauki macucinka ka sa shi aljihu. Ka riƙe shi wai tanadi ko za ta ɓaci, kuma ga halin da ke ciki. Kana riƙon shi tanadin in ta ɓaci shi ka ɗauka. Ashe kenan ku dole mutane su zama haziƙai, dole mutane su zama faɗakakku, dole mutane su kasance kuma fi hizirin. Tun da dai wannan zalunci tun dauri faro tun shaƙiƙai. Sai dai wayannan ‘yan uwa ne, ba li abbai ba, ba li ummai ba, bal shaƙiƙai. Rashin ba baƙon abu ne ba. Kana tafiya ɗan uwanka ya taso ya taɗe ka.
Ɗalibin kai taɗe ka, ɗanka na cikin kai taɗe ka, balle maƙoci, balle abokin mu'amala. Sai dai muhimmin abu, ka riƙe gaskiya. Duk inda aka ƙulla maka abin da aka ƙulla maka, in dai kana da gaskiya, Ubangiji zai maka da dama dama, zai maka da dama dama. Ba abun ma ya tsallakar da kai ma gaba ɗaya, tunda an tsallakar da da dama, kila kai ba kai kai martaban a tsallakar da kai ba, sai dai a kai ka aljanna kawai. Ga Annabi Ibrahim, shi kaɗai aka jefa shi kurkuku a cikin wuta, ya kufuta daga wutan. Ga Annabi Musa maulud, aka haife shi inda aka haife shi, maƙiyinsa ya ɗauko shi, ya raine shi, kuma a ƙarshe ya kifar da shi. To saboda kana riƙe gaskiya. Duk muguntan mutum da yake mugunta, sai dai amana ka gaya masa, jama'a mai gaskiya, don Allah mu daina cutar juna. Muna riƙe da juna ne tsakani da Allah, tsakani da Allah. Wa qitarul bagyi wal fasadi fil ardi jari bi qadarillahi wa iradatihi wa hikmatihi. La yatawaqqafu al'amru, lamari ba zai tsaya ba, kuma bai tsaya ba, kuma ba zai tsaya ba inda hududin i'tida'i shakhsin, wurin daga wani shikenan, ala akhar bi ghairi haqqin. Bal qamat umamun ala al-i'tida'i, al'umma dungurungun sun tashi akan ta'addanci, wa sahaqil akharina, da rushe su ko ƙarar da wata ƙabila daga cikin ƙabilu, zulman wa udwana. Wa nasha'at shu'ubu, wasu sun taso, makkana Allahu laha, Allah ya ba su daman ta, fil ardi, fa asabaha min al-gururi. Sun taso suna aiki, gashi Allah ya ba su duniya, suka yi sakaci da addini, Allah ya karɓe duniya ya damƙa ta hannun makiya Allah. Fa asabaha min al-gururi, ruɗunsu ya same su, wastikbar, da girman kai, ko haddan su, don har ƙalubalanta suke yi. Qalu ma'ahu, suna man ashaddu minna quwwa. An yi ‘yan adam suna faɗin wannan, wa fi mu ƙarfi? Walam yarau anna Allah allazi khalaqahu. Ko tunani ba su yi ba, Allah da ya halitta su bai zama ashaddu minhum quwwa ba. Wa kanu bi ayatina yajhadun, suka kasance suna ja in ja, suna fito na fito da ayoyi, suna taho mu gama da dokokin Allah. Hadhihi alquwwa alghashima, irin wannan ƙarfi na zalunci, azzalima. Unzuru kaifa kanat. Su masu cewa ɗin nan ayyuna ashaddu minhum quwwa, man ashaddu minna quwwa, masu faɗin maganar nan, bi tarihin su ka gani yadda suka ƙare. Unzuru kaifa kanat nihayatuha fi dunya wa masiraha fil akhirah. Har sakamakon lahiranta an faɗa mana. Yaqulu ta'ala an adi, wayannan ada fa arsalna alaihim riha, muka tura musu iska, iska wannan wanda take kaɗawa ana jin daɗi, sarsaran, mai ƙarfi, mai ƙara, fi ayyamin nahisatin, cikin kwanukan jarrabawa, linudhiqahum azabal khizi, don mu ɗanɗana musu azaba ta kunyata. Ruwan iska sai ta yi ƙoli-ƙoli da arne ko arniya, ta yi arne ya zama ina yawo a cikin iskan kamar yadda ka san karmami ko baƙar leda na yawo. Ha, ba ko ne man ashaddu minna quwwa ba, ga iska ainihin fil hayati duniya. Wal azabul akhirati akhza. Kunyar lahira sai ta fi kunya, sai ta fi tsanani. Suna gaya wa annabawansa man ashaddu minna quwwa. Yau gashi iska ta zo ta dinga ɗaga su sama tana fasawa. Ina ko kirarin su, ina abun nan ɗin su? Babu. To ta lahira ta fi haka muni. Wa hum la yunsaru. Na'am, innal quwwata mahma balagat. Ka buga ta akan komai. Ƙarfi duk inda ya kai. Ƙarfin wayo, Ƙarfin dubara, ƙarfin ilimi, ƙarfin fasaha, ƙarfin masu ƙarfi duk inda ya kai, la tamna'u intiqamallahi wa ba'sahu. Ba su tare azaba Allah, ba su tare kamun Allah. Wal kibriya, a ainihin da girman kai, wal kibriya girman kai kamar yadda wancan innal quwwa. Wal kibriya mahama ta'azama, duk yadda ya girmama ashabuha suka girmama, la tadfa'u amrallah idza halla bi sahati qaum wa illa kalli fa'adun hadhihi. Wannan adawa masu cewa man ashaddu minna. Siffan irin Qur'ani yadda yake suranta su cewa aka ce lam yukhlaq mithlaha fil bilad. Ba a halicci kwatankwacin su ba. Za ga can gaba baya a gaba nan da huɗu ban ana annabi, asalin Annabi Adamu an halicce shi zira'i 70, su ko sun kai wajen zira'i 100. Dabban aka yi musu halittar. Kama akhbara Allahu anhum fi ayatin ukhra wa zadahum fil khalqi basta. Ya ƙara musu ƙarfi a halittan da jiki da abubuwan da ake ƙarawa. قال ابن عباس رضي الله عنه في وصفه كان أطولهم من 100 zira'i. Mafi tsawon su dai zira'i 100. Ta san muna kiyasta, muna zaune a cikin masallaci muna kiyasta tsawon Annabi Adamu, na ce to kenan dai da Annabi Adamu na nan ba zai iya shiga cikin masallacin nan ba. Tun da zira'i 70, zira'i 60, wajen ina zai zauna? Kofan ma za ta yi masa kaɗan. To su yaya su masu 100? To an yi mutane. Wa aqsaruhum, gajeren su 60 zira'an. Wa hadhihi ziyada kanat ala khalqi abaihim. Ta haura halittar iyayensu, balle wancan baban nasu. Haka a tsakiya Allah ya fari halittar. Wa qala Wahabu rahimahullah kana ra'su ahadihi mithla qubbati azima. Misalin kansu kaman wata ƙubba ne, wata tulluwa mai girma. Masallacin mu bai da tulluwa. Amma akwai masallaci ga tulluwa kaman ita ce ƙubba. In an yi ta a ƙasa a yi ta kama haɗa ce ku dandame. To haka kan ɗayansa ke shirgege sama da girma, ba ake maganar girman tanki. Wa kana, to kaga nan kan aka ce ya idon. Wa kana da ainun rajuli, idon mutum ya farahu fihi siba. Namun daji kan shiga su aihu. In abun ya mutu ya zama ƙwarangwal, wata barewa ta gani sai ta shiga ciki ta aihu, tana ga ta samu sirri. A iya dubinta ya shiga naman daji ya shiga ya aihu. Ku duba saboda waccar mai da hasumiyar mu tana da girma, ku dubi yadda mai tattabaru, ba tattabaru ne ba, kurace da hasbiyoyi. Kaga sun taru da yawa a cike, su suna ganin sa wani katon ɗaki ne. Wanda mu muna gaya mana kaɗan, duk da dai ko a can ciki in ka je kusa ina da girma, daga ƙasa dai kake ganin sa ɗan ƙarami. To haka ɗayansu, idon ɗayansu dabbobin daji kan shiga su aihu idan inda ya mutu ya zama ƙwarangwal. Kila la Allah ya kwanta ta kwiɓi ya mutu, to kan ya ɓalle ya zama abun nan, to idon ya zagwanye shekara da shekaru, barewa tana kiyo ko wata dabba dai mai kama da haka sakan shiga ciki ta kwana, ƙarshen ta sai ta aihu a ciki. ‘Ya'yanta ta ɓoye su a ciki, alaba shi kila ta yago ciyawa ta yi musu shimfiɗa. Ainu rajuli yafruhu fiha siba. Wa kadhalika manakhiruhum, haka hancinsu. Hancin kansa idan mutum ya ga inda hancin yake, wannan mai ɗan tafshi tafshi nan ya tafi ya ruɓe sai zallan ƙashin. To haka nan yake shiga ciki. Warawa to da yasa aka ce masa lalle wannan ƙarfi ya ruɗe su. Man ashaddu minna quwwa. Warawa Shahr ibn Hawshab an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala in kana ar-rajulu min qaumi Adin, ko da ana samun mutum daga Adawa, yattakhidhu al-misra'aini min hijara, yakan yi ƙofa biyu na dutse.
Mu ƙofa, ma'ana kaga na sha fassara muku ƙofar nan namu ita ce Misra. Za a ja ɗaya nan, a ja ɗaya nan. To saboda haka nan shi in ya gina gidansa sai dai mirgino dutse daga can ya ɗauko ya sa ɗaya a nan, ba zai toshe ƙofar ba, ya sake ɓaro wani ya sa. Ya dinga fita kila da ɗaya ran da babban abu zai fita ya tura ɗayan. Na san idan Ibrahim na ran da je iga dutsen can, dubi dutsen ƙofan can. Yana gagaran mutane, wani abu ke so sun kwammace yanzu kaga an ɗauko dutse an sa ku. Kana nan za ka ga wani waliyin Allah ya je ya ɗauko bulok ya zo ya sa, wannan dutse bai turuwa da wuri. Saboda shi kan banza ainihin isha wahala. Na sha ɗauko dutse da kai na shi isa ran nan na zo na yi kwarmato. Na yi ba na yi faɗa, na yi faɗa, na gaya muku kai kun san ko wannan ɗauko bulok ɗin da kuke. Duk bulok a lokacin da na lissafi 500 ne. Amma ana gini a can. Bulok ɗin ina na masallaci ne shi ba komai ai aikin masallaci za a yi. Sai ya ɗauko bulok ya zo ya ajiye kare ƙofa da shi. Bai duba bulok bai sati ɗaya. Ya fashe. Ya fashe. Wani mutumin kirkin sai ce zai yi fi sabilillah je ya ɗauko bulok. Wannan shine fi sabilillahin ka. Ba ka da hankalin da kasancewar kayan masallaci na rushewa. Inda kai ne a blok ɗinka ka dubi ƙarfin blok ɗin fa da yake da shi, amma aka baka yau gawa jibi gararam sai rami ɗaya juyi ya fashe. Daga nan sai juya ɗaya rami, shi ma ɗamin kawai sai ga sun ɓace. Wani zai tara guda uku, ƙofar ta ture, ya tara kaza ta ture, amma baya da tunanin bari in je in samo dutse ko in samo gungume. Wanda ya samo gungumen ma ko ya samo dutsen ya sa sai ya cire wancan yayi nauyi da blok. Na rasa irin wannan tunani na musulmai, ko kuma kadan ce musulmai, tunanin irin wannan tunani na ƴan kinkino, ba kuma ƴan kinkino ba, ƴan masallacin mutum. Mu da muka zo inda muka zo ɗin. Ya akwai wanda zai zo fa wurin alwala sai ɗauko min blok ya sai kawo wurin alwala. Ya sa ka kawo min blok wurin alwala? Ni na san ciwon blok ɗin. Duran da aka zauna a kai ba zai sati ba. Wani zai hau kai sa ƙafa, wani sai ya fashe. Shi yanzu ya zama rabi. Sai ya kawo ɗayan, shi ma ya fashe. To sai a sake a ji a sake ɗaukowa. Eh? Amma da cewa aka ce zuwa gidan bulok ya sayo bulok, ya ɗauko shi ko da ka ya ɗauko shi ko ya sako shi a mota ya zo ya ajiye, gobe in ya tarar ya fashe, za ka ji faɗa. Ba zai ƙara saiwa ba, zai yi tunanin kasa. Shi isa musiba idan ba ta same ka ba, duk kayan masallaci ko kayan al'umma a banza ake kallon su. Kuma za ka ga manyan mutane ne. Wani ma sa zai je ka ɗauko bulok a can ka zo ka sa. Ya yi amru bil ma'rufi. Sai dai amru bil munkar. Amru bil munkar kaza ko kaya ka aje shi ba zai je ko ina ba zai fashe. To haka dalilin wannan dalilin maganan dutse ƙofar ɗayansu yakan je ya ɓaro dutse. Ba dutsen da muke ɓarowa amma na marmara mu zo mu fasa shi da ƙyar. Barbashi barbashin mu kwashe. Mu je mu zuba a mota muna son za mu kai wani rami mu yi ciko. A'a, wannan irin baƙin dutsen nan ko kurman dutsen nan. Wanda in za mu je muka wuce kan gimi ko a wajen kan gimi ko za ka ga duwatsun ga sunan mota ta fasa su kinkima kinkima. Ina ga wata ran ya kamata mu tsaya a mota a ga wanne za ka iya ɗaukowa. Ba in ka ɗauko ba dai za ka samu na mota ba, dai ka tawa ƙasa. In akwai wa'azi a ciki, sai dai wata rana za mu je abin nan ran da ba aiki da yawa mun tafi muna nishaɗi. Sai mu tsaya mu shiga ciki, na san ba za su ci ɓanna muka zo yi musu ba. Ga motar mu a can tudu. Kila abin da za su yi ne a duwatsun za ku ɗeba mana, ana zata muna neman yan ƙanana ƙanana ne mu dinga duba mu zuba a motar mu. To na sayarwa ne. Amma ga sunan kinkima kinkima daga kan motar nan da ba ka ko tunanin zan iya ɗaukan wancan. Ture shi sai an taru. Don haka sai an samu ƙatta a yanzu duwatsu, tunda tarihi ya bar duwatsu. Tarihi ya bar irin wannan dutsen bai karewa, bai ruɓewa.
Ruwa bai rubar da shi. Tarihi ya bar duwatsun. Wannan shine wanda ake rufe ƙofa da shi. A yanzu sai an haɗa ƙato kaza kasu su mirginar da ɗaya. Su mirgida wannan. Shi kuwa wurinsa ƙofa ce. Ya ɗauko da ya ajiye, ɗauko wannan ya girka. To wa zai shiga masa ma wannan gidan shi? Wa zai shiga masa ɗakinsa? Sai dai ɓera. Shi da yake miskini ne, Allah ya masa baiwa. Yana iya rayuwa a ɗakin kankarasa yadda za ka yi da shi, har kai masa kuka da hawaye. To lam yutiqu. Wa in kana ahaduhum, ɗayansu la yagmizu bi rijlihi, yakan daka kafarsa ƙasa fata da fihi. A'a, ya za a ce ka daka ƙasa a ƙasa? Mun za ka gani wasu daga cikin mu wani ɓangaren su ta dukan ƙafarsu a ƙasa, ba a komai, sai dai yar kura ta tashi. Akwai dandarmin da za a samu an ka daka ƙasan da takalmi da komai ba zai shiga ba. Amma shi in ya daga ƙafarsa ya cike ƙasa sai ta yi gurbi, sai ta nitse saboda ƙarfi, saboda ƙarfi. Diga za a baka ka ɗaga ka sara sai ka ta ɓantaro ɗan kaɗan, ka sake sa ka sara, amma shi saboda Allah ya ba da ƙarfin tim sai ga wurin ya tsage, kafa ta shiga ciki. Ko yanzu ai akwai irin duwatsun da suke yin haka. Yanzu ina abun kaftun nan, abun kaftun mota, muna gudu ne kai je kwalan mana mota, yasa ake taruwa, wannan ya riƙe, wa'annan riƙe, a sa wani katako babba biyo ta kai ya gangara ya sauka a hankali. Amma da za a zo bakin mota a turo shi ƙasa sai ya yi gurbi. Ai ya taɓa matsayi wannan ku ɗan kaɗan ya goge shi malam, hannun kafar hannun sai da ya ɓare. To ai sai a turo shi ƙasa. To amma shi ba zai yi gurbi, amma shi ya ninka wannan dutse. In ya daga kafa ya dake ƙasa sai ta lume a ƙasa, ta yi masa abun nan. Wannan na gaba zai yawo a rairai ba, sai ya nemi inda zai zauna. Tadkhulu fihi. Za ka samu wannan tafsirin Qurtubi inda hankalinka zai nutsu da abin da aka faɗi. Wa huna yaridu su'al, aina hadhihi alquwwa, ina wannan ƙarfi da Allah ya kawo azaba? Su kansu da ce man ashaddu minna quwwa, ina ƙarfin? Sai dai gurbin ƙarfi Allah ya bashi don wa'astuwa. Don da ana zuwa gurin a ainihin in an ga dutsen sai ga an buge da ɗaukan hoto. Wannan su ne marfin duk ƙofar gidajensu, na ɗauko shi a waya gashi, ya shiga iraɓi marfin, a ɗauke shi hotonsa, a ɗauke shi menene. Wanda annabi ya ce kaf ku shiga nan wurin sai kuna kuka. Idan ba kuka bai zo muku ba, ku kakara shi, ku tuno bala'o'i da yawa da sai ya baku kuka. In ku ba haka ba to kaf ku shiga. Ta mutum zai shiga da iyalansa, da mata, da 'ya'ya, ya kai su yawon shaƙatawa, a ɗauke shi hoto a nan, ya shiga gidan Fir'auna, ya shiga rami. Ƙarshen ta wani ma har mushen Fir'aunan za a nuna masa, ina ta walwala. Idawo gida yana raba mutane mushen Fir'auna. Saboda haka nan wa'annan mutane ma za baqiya min akhbarihim laqad badat, labarin ma ya ƙare. Wantahat min alwujudi wa baqiya khabaruha, sai dai labarin abun da ake faɗi ibratan lil mu'tabirina. Za a ga dutsen, za a ga menene, hatta ana zuwa a je da kayan gwaje-gwajen gini, ha sassaƙan gini, sassaƙa dutse can kenan inda suka sassaƙa, wanda an yi shi na musamman, ko sakwaya kasa zai ɗauka. Wannan sakwaya ta magina, in ka samu sakwaya ka zuga shi zai kai kasa, zai duk a ciki. In ka ɗauko katako mai ruwa ka ɗora masa, plan ake ce masa wannan wanda ɗan ruwan a tsakiya, in ya miƙe ka ɗora katako mai ruwa, za ga ruwan ya tsaya tsakiya, baya gaba baya baya. In ka ɗora shi a sama, za ga ruwan na ina tsakiya. Magini ya san haka. To wannan wurin ya yi lebur. To akwai irin wannan ake cewa kai, to ko dai suna da kayan aiki sun ci gaba sama da ci gabanmu. Yanzu ruguzo mu aka yi ƙasa da mu da kayan kolin mu. Da akwai darussa an bari lil mukazzibina wal mutatawilina, da wanda ke ganin har yanzu kafirci na da wani hanci da zai iya ɗagawa, ba wani ɗagawa da zai, Allah sai ya karya shi. Haka Allah ce musu kazzaba adu. Adawa sun ƙaryata manzanni, sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata ayoyi. Fa kaifa kana azabi, ya kaga azabar da aka yi musu.
Ya ka ga ƙarshen gargaɗin da aka yi musu? In ka sani, in baka sani ba ma ba, ga yadda aka yi. Ba mamaki labari bai kai ma ba. Inna arsalna alaihim rihan sarsara fi yawmin nahsi. A ranar wannan jarrabawa mustamir wanda ya ci gaba har zuwa kwana 7. Tanzi'un nasu, haka iskar take ɗaukan mutane ka annahum a'jazu nakhli. Yadda ka san wasu gindin dibinnai munka irin da ya karye. Fa kaifa kana azabi wa nuzuri? Ay azabuka shadidun ya Allah. Rabbi ighfir lana wa liwalidina. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها المؤمنون، وحركة التاريخ وبأس الله لم يتوقف عند قوم عاد، فثمة ثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وبوأهم الله في الأرض يتخذون من سهولها قصورا وينحتون من الجبال بيوتا. آتاهم الناقة آية مبصرة على صدق صالح عليه الصلاة والسلام، فظلموا بها، وانبعث أشقاهم فعقر الناقة وعتوا عن أمر ربهم، وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فكانت نهايتهم فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وفي آية أخرى: إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. وبقيت العبرة، فهل من مدكر؟ ومن عاد وثمود، ورغم فاصل الزمان إلى فرعون وقارون، حيث يتكرر الطغيان والاستكبار، ثم تجدد معه سنة الله في تدمير الطغاة والمستكبرين. أجل، لقد بلغ فرعون من الطغيان حدا قال معه: ما علمت لكم من إله غيري. وبلغ من السخرية بموسى وبربه أن قال: وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل، وما كيد فرعون إلا في تباب. وتسلط فرعون على المؤمنين وجيش جنوده لمطاردتهم، فأرسل فرعون في المدائن حاشرين، وسخر بموسى ومن معه من المؤمنين قائلا: إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. وتطاول فرعون وجنوده فطاردوا المؤمنين حتى وهم يجاوزون البحر بغيا وعدوا. واتخذوا لمن لم يستطع الفرار حبالا وأوتادا. ومن عجب أن هؤلاء الطغاة لا صاحب لهم إذا خالف توجهه، ولا حرمة ولا رحمة لحبيب أو صديق إذا لم يستجب لكل مطالبهم. ألا ترون فرعون شمل بالعذاب زوجته وأقرب الناس إليه، ولم تسلم من الأذى، كذلك من الأذى، كذلك ماشطة ابنة فرعون حين ضمتها إلى قافلة المؤمنين، وإن كانوا قلة ومطاردين. وتوجهت امرأة فرعون إلى الله بالدعاء متحدثة فرعون وأوتاده. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ونجت المرأة المؤمنة الصابرة، وخلد القرآن ذكرها مثالا للمؤمنين ونموذجا للمؤمنين. أيها المسلمون، وبعد مسلسل الظلم والجبروت الذي مارسه فرعون وجنده، تحققت فيهم سنة الله في هلاك الظالمين، فدمرناهم تدميرا، فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم. انظر كيف كان عاقبة الظالمين. وبقيت الآية، لكن لمن؟ لمن يعقلون ويتفكرون. قال تعالى: فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لا يعقلون، لا، إن عن آياتنا لغافلون. A gurguje, a taƙaice, huɗuban da ta gabata wannan ci gaba ne da ita. ‘Yan uwa muminai, harkar tarihi, ma'ana gudanawansa, wa ba'asullahi da azaba Allah, karyawar Allah akan kafirai, lam yatawaqqafa. Kafiran nan da munafukan nan ba su fasa ba, shi ma Allah bai fasa ba. Inda qaumi Ad fa sammata, bai tsaya akan mutanen Adawa ba kaɗai, daga nan an bari, saboda mutane suna da saurin mantawa. Ya ci gaba haka Samudawa, allazina jabu sakhra bil wad, masu ɓamɓaro duwatsu a cikin duwatsu, su dutse da su a fafe dutse a gida a ciki. Wancan ƙofa suke yi bilwad. Wa bawwa'ahumullahu fil ardi, kuma Allah ya ba su ƙasa. Yattakhiduna min suhuliha qusura, inda yake lebur ba duwatsu suna benaye narka narka. Ka san dutse a wurinsu ba wahala ba ne ba. Wa yanhituna min aljibali buyuta, suna sassaƙo gidaje daga dutse. Atahumun naqa aya, lokacin da annabinsu yayi wa'azi, ya kira su, suka gamsu da kira, suka ce ina alama to da ta daban daga Allah, kai annabi ne, ina aidinka mubsiratan wanda za ta ganar da su ala sidqi Salih. Aka zo musu da taguwa. Taguwan nan ta zo da sharuɗa: za ta sha ruwa yau, ta ba su nono, gobe su za su sha ruwa. Wayan me yake fadalabu biya, suka yi zalunci akan wannan taguwa. Wan ba asa ashqahum, matsiyacin cikin su wanda yafi kowa rashin rabo, ya tashi da jama'ansa fa aqaran naqa wa atau, suka tsallake iyaka an amri rabbihim, suka yi zalunci. Wa qalu, suka tafi kuma su ma kamar nau'in can ɗin da isgilanci. In wa'incan suna man ashaddu minna quwwa, su wa'ina suna ci aika gani ma ya Salihu tina bima ta'iduna. Salihu, ka zo mana da abin da kake mana gargaɗi da shi. Kana maganar taguwa ta Allah ce, taguwa kaza kaza, menene dai cikin maganganun da ka to ga ta nan mun kashe.
Duk wani abu da kake ji kana da shi, ka zo mana da shi. In kunta min al-mursalin. Fa kana nihayatuhu. Shikenan, wannan maganar ta zama ƙarshen su. Tunda jama'a ne suka taru suka yanke wannan. Fa akhadhatuhum rajafa, su tsawa aka yi musu, girgizan ƙasa ta same su. Fa asbahu fi diyarihim jathimin. Yau ai kana kallon girgizan ƙasa nau'i nau'i. Ambaliya ta rusa gari. A'a, garin ya nitse. Kuma gashi Allah ya ƙara da wani ilimin zamani, an ɗauki hoton ga garin ga yadda yake nitsewa. Da labari ake ji. To amma yanzu ga garin a fili, ga irin nitsewar da yake nitsewa. Ka bincika ka samu irin wannan 'yan garin, sai ka ji labarin abin da suke yi ba kyau. Wa fi ayatin ukhra, amma ba za a faɗi wannan magana ba tun da mulhidai ke faɗi. Ba a juya shi a fassara shi da wa'azin abin da mutanen ke yi, sai kaga an juya shi da wani abu daban. Inna arsalna alaihim sayha, mun turo musu da tsawa. Kaga wa'incan fa daban wanda aka yi musu girgizan ƙasa, ko wanda aka turo musu da tsawa. A su ne dai wa'incan ɗin, saiha wahida fakanu ka hashimin muhtazir, suka zama kamar tattakan ciyawa a kewaye. Inda ake ɗaure ki girza yake da suna doki, kai hatta inda ake ɗaure shanu a nan zango ko a gida mai ɗaurewa, ka jefa musu harawa, bayan awa ɗaya ka dawo. Ka je ka ɗaure sa guda uku wuturi, ka jefa musu ciyawa a tsakaninsu, su ci suna tona suna ce, kafin a jima ba abin da za su iya ci, tunda wannan ciyawan ta haɗe da kashinsu da ruwa a gefe sun sha. Ta ce jama'a kaman haka nunkin yawan mu ne nan a masallaci da aka yi musu wannan tsawa ɗaya, duk suka faffashe, suka tsatsage, kai ya fice, hannu ya fice, Kwankwaso ya fashe, cinya ɗaya ta yi nan ɗaya nan, saboda tsawa ta tsawo. Wala ya alamu junuda rabbika illa huwa. Ba mala'iku ne kaɗai ake magana, Allah na da rundunoni iri-iri. Tsawa aka yi musu suka fatattake, suka kwankwance, gaba ta tsinke daga gaba.
Yawancin azzalimi ba sa gane cewa idan Allah ya baka dole a baka.
Eh.
Allah bai baka ba, ba za a baka.
To haka ai ba ma mu yau ba mu fahimtar haka. Duk wanda aka bari ya tsallake zai ce wayo yake da shi, yana da fasaha. Duk wanda ya faɗa kan jaraba, ba sa ce ma tsautsai ya faɗa masa, ba a cewa ya taɓa Allah. Sai dai a tafi ana takaico, Allah sarki, garga ta rushe, menene ya ba a duba me dalilin rushewar ƙasar. Kuna da ruwa a gida ya kafe, to ya kamata ku duba me ya kafar da shi. Suka ce ruwa ne ya kasa, bazara ce ta yi, mene ta yi. Da za ka duba rinjiyoyi a unguwanku, akwai wata kusa da ko ita ba ta taɓa kafewa ba. Kaga da magana, duk abin da ya auku da magana, da magana. Sai dai Allah ya faɗa, Allah na faɗakar da mu da irin wannan. To nan dai abin da nake magana, Allah na da azaba kala kala. Ba sai an bi an sassara ba, an ɓaɓɓalla, kawai tsawa akai suka tarwatsa. Hannu ya fita can, kai ya fita nan, hanji sun watse, cinya ta rabe, wane ne ɗan karere, ya zama kawai nama ne gashi nan aje. Mutane dubbanni Hashim ciyawa aje kun riƙe, kuma kuna kallon. In ba baka sani ba, yau ɗin nan kana da aboki a zango, ka je ko da ka ce zan ba wa dabbobin ka yau harawa kyauta, akwai wani karatu da nake so in duba. Ka ga yadda suke masa. Sai yanzu haka mutane wannan suka kasance ci haka suka kasance adawa. Wa baqiyatil Ibrahim gurfani sun zama ainihin goma zube a ƙasa fi darihim jasimi ba ka so baraja fa asbahu fi darihim jasimi. Shine ai shine wancan Hashimi din, ba ana fassara kalma da kalma ba. To can kenan jasimin ɗin nan ma'ana suna daddatsa kenan. Zaka ɗauki aya fiye abin da zaka fassara aya da aya. Kada ka ce can jasimina nan ka Hashimi, an yi karo a alƙur'ani, ƙwaƙwalwar ka ce ta yi karo, ba ka da saiti, kana da masku. Idan masku ya same ka sai ka ga nan ka ga can, ka ce za ka haɗa su shi gure, ba gure ba ne ba. Ne shi dai ko zuciyar mutum ce kan gwara.
To idan zuciyar mutum ta gora, ba zai gane me ake so a ce ba. To haka duk iri guda ɗaya ne. Wa baqiyatil ibra, sai sauran wa'azin. Kaga nan abun da ake magana ba irin ba jasumin su ake kallo ba, ba faffashewar su ake kallo ba, me ake kallo? Eh? Eh?
Suka aikata.
Iska banda wannan. Eh? Yace iska ta aikata mun yadda ka tana da ƙarfi, sai me?
Mugun aikin da suke
Eh? Mugun aiki da suke har yanzu ba shine ba. Eh? Zu an ci faɗi zalunci ba shine ba. Allah na da hanyoyin azaba daban-daban, har yanzu ba shine ba. Kai yayi yawa, ba za ku ci ba. Ku bani gari kawai. Mu wa'aztu. Wa'azin a kanmu ne yanzu, duk wanda kuka kawo ɗin nan baya kanmu. An nuna musu Allah na da ƙarfi, ba mu ne ba. An nuna wane ne da ƙarfi, ba mu ne ba. Mutane na azalumai, ba shi ne ba. Mutane na masu sabon Allah ne, ba shi ne ba. Sabon Allah ba wanda ba mai in bai zama ninki ba. Wannan abu ana faɗa na kan mu sake jiki, gafalan da suka yi dacen ita muke yi yanzu. Idan har ba mu dawo ba, me ƙarshen mu? Abin da ya same su shi zai tashi a kanmu. Idan baka fahimci wannan ba cikin karatun, baka gane kawai ba. Kaga karatu ina so ne, ba kalmomin ne ba. In kalmomin ne dama za a ɗauko maka, sai a ce maka wannan maganan an ɗauko ne saɓani da mutane suke gani akwai a Alƙur'ani. Me yake ce masa mushkilul hadis ko garibu tanzili, wanda ake gani an yi karo, sai a ɗauko, kaga aya kaza an ce kaza, aya an ce kaza, to in an tashi kaza shi kaza kaza shi, kaga wannan abu guda ɗaya ne. To kaga ba shi ne aka kawo mana ba. Mu wa'astu, me sunan topic ɗin ma? Ba laifin an duba. Fi ta damiril, to kaga kenan bai kamata kalla. Yadda mutanen nan suke da ƙarfi, ga halittar da aka yi musu, ga yadda aka yi musu, mu kenan yau. Min babi aulai da kuke cewa. Eh? In ku ba haka ba, to ma karatun bai ma amfani ba. Kamar misali ne labarin gidan rediyo, kaga an riga an saba, an yi kaza gari kaza, an yi kaza gari kaza, an yi garaje, ya shekan taka haka ta tsayi. Ba ana yi ne ba don wa'azi. Shi ma mai karanta labarin bai san wa'azi ba, yana so ne ya ɗauke muku hankali daga wani abu. Sai ya kawo muku irin wani babban mamaki. To amma mu Alkur'ani yana magana, yana magana wannan laifin da suke yi ba ma yin irinsa. Muna yi. To wannan shine akiban mu. Kuma sannan tunda aka ba da labarin irinsu, tabbas za a samu irinsu a cikin mu. Za a samu irin waɗannan mutane a cikin mu masu cewa malam, tunda a bayan annabi ba annabi sai malamai, al'ulama warasatul anbiya'i. Da aka ce malam mun aikata kaza ɗin, kai abin da za ka yi. Ko ka ce ba za a yi kiɗa a anguwa ba, ba za a yi ajo a anguwa ba, to mun yi, ku yi abin da za ku yi inda gaske kuke yi. In Allah naku gaskiya ne, muna bukatan halaka. In kuma ko za ku hauro da kanku ku halakar da mu, bismillah. Kowa ya gyara gariyonsa. To kaga wannan da annabi ne ma abun da aka faɗa musu, sai ka ce musu a'a, irin ku sun wuce. Me sunan su? Ina mutanen Annabi Shu'aibu? Ina masu taguwa? Sun fito sun yi abin da suka yi. Sannan kuma a Allah ya biyo su da suka zo suna izgilanci wa annabi. Aitina bima ta'iduna in kunta minas salihin, in kunta minal mursalin kai. To kai ba in an gaya maka haka kana wa zai kace ka jira kamar yadda wayancan suka jira. Kakkai na Annabi Yunusa kace to ka bar gari, waɗannan mutane matsiyata da ba su san alheri ba, da ba su san kaza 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 ba, ba Allah suka saba su da Allah ne na ɓangaren barin tafi wani garin bauta Allah. Ka yi laifi, zauna nan kai ta tayi inda ƙara kwana su kashe ka. In kwanan ka bai ƙare ba, kila ka ci nasara ko ka mutu a haka, Allah ya baka ladanka. Amma ba maganan ka gudu, domin irin wannan izgilanci za a yi maka. Amma ba a ce kalba kila aya da aya sun yi karo, akwai darasin su, akwai darasin cewar kaza da kaza. Wani ma aya yake hada da ahlari, to ga can ahlari an ce kaza, ga aya an ce kaza, ce haba malam, ka dan dai duba da kai, ka tambayi malamai. Ka san ba kai ne zaka juya malamai ba, malamai ne za su ce in kana son ilimin kaza sai ka zo a karanta maka.
Komai akwai. Wai in ka tambayen ban sani ba, ba hujja ne ba babu abu. Ni ne ban sani ba, tabbas ban san shi ba. Ka tafi wurin wani zai ganar da kai. To don haka in ana kusan ana darasi, to gaba ɗaya topic ɗin nan babin shi zaka duba alaƙa aya tana da alaƙa da babi, tana da alaƙa da topic ɗin, tana alaƙa da kaza, haka zaka dinga yi. Wannan zai baka fahimta badalan ka cusa can wani wuri.
Wanda yake da annabi daidai yake da a ce da ya zo lokacin annabi zai iya yin.
Zai masa wannan abu wanda ke isgilanci da malami, yadda ke isgilanci da malami, tunda al'ulama warasatul anbiya, babu annabi bayan annabi Muhammad. Yace ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila. Sai dai bai hana ba cikin malamai a samu na kirki, a samu na banza. Wannan ba za a abin nan ba. To haka nan dai an maishe su ka hashimin muhtaziri wa baqiyatul ibratu. Kaga wa'azin na nan, kaga nan shine namu. Mu kuma za mu ci gaba da wa'astuwa, mu yi taka tsantsan. In ma mutane sun ki bari, to kai ka bari da ka ji, kai ka bari da ka karanta. Fa hal min muddakir, ka duba ka gani. Wannan shine talkisin labari. Yaya a cikin ku akwai mai wa'astuwa? Allah gamu. Allah ka tsare mana wannan wa'azi. Allah, yadda ka nuna mana gaskiya, ka taimake mu mu bi ta. Yadda ka bambance mana ƙarya, ka taimake mu mu bi ta. A mu guje mata, afwan, mu guje mata, mu baje ta ma muna iyawa, mu tarwatsa ta ma muna iyawa, ya daidai ƙarfin mu. Fa hal min muddakir. To in kace wa min adin, kaga daga adawa sai ya tsallaka zuwa samudawa. Wa samud ragama fasilin zamani, tsakanin adawa da samudawa akwai nisa. Nan dai inda za a tabbatar maka da huduwan sunnatullahi ko fi tadrimiril zalimina. Kaga daga azalimi zuwa azalimi, daga azalimi zuwa azalimi, haka abin ike bin musalsal tun daga dan adamun can aka taho, wa'inda suka taso ga abin da su wa'annan suka taso har zuwa yau. In ka lura da doron tarihi zai tabbatar maka wannan abu musalsal. Za a samu matsiyata, za a samu masu taso musu, za su aikata abun da za su aikata su yi, saboda Allah kuma zai gwada musu su ba komai ne ba, zai dammara su. To saboda haka nan kaga haka nan za ga wa min samud wa ragama fasilin zamani, daga nan ila fir'auna, wa min adi wa samud har ila fir'auna wa qaruna. Ba a jere suke ba, amma fir'auna da qarunu zamanin su ɗaya. Haifi ya takarraru tughyan, inda zaluncin ke maimaituwa, wal istikbari da girman kai. Ka duba abin da qaruna ke faɗi. Aka ce kai ji tsoron Allah, ka ba da zakkar dukiyanka, kai kaza, kai kaza, a matsayinka na musulmi mai bin Annabi Musa. Ya ce kai wannan dukiya Allah ya bani ni ne nake da hikima, utituhu ala ilmin indi. Ai ba gani ni ina da fasaha ne yasa na samu kuɗi ba. Na iya, na san kan tattalin arziki. Asan ba Yahudi. Ban yadda na yi almubazzaranci da dukiya na yi sa ka ganna da kuɗi ko da kuke almubazzarai ne na ana sai masa wabtaki ma ataka Allahu bid daril ilmi ma ataka Allahu ko me dar ibtaki ma ataka Allahu dar al akhirah kawai wannan kenan. Ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka. Kakkaman sa kason ka na duniya dan taba. To haisu kaga shi girman kai ya ce a tafa shi ba Allah ne ya bashi ba. Summa tajaddada ma'ahu sunnatullahi, shi ma sunna Allah bata bashi ba, ta sabuntu kansa fi tadmiri tugati, sunnan Allah na wargaza rusa masu girman kai wal mustakbirina. Ta kenan abin da ake nuna fir'auna da aka ba mu labarin fir'auna ba labari ne mu ji daɗi ba, ba labari ne ba mu san tarihi ba, labarin ce kai qur'ani ya san zamun nan ba shi ne ba, abun zai same mu. Za a maimaita fir'auna, fara'ina ma za a maimaita, za a sake su, za a sake ƙarunoni, za a sake ga sunan, za a sake. To kakko yadda a sake da ku. Idan Allah ya ce zai yi abu, sanar da kai akai kakka zama shi, ba izini aka baka ba ka zamo.
Kai ka ce kai ne fir'aunan wannan zamanin tun da yake haka ne. Wanda ya tashi ce shine ƙarunan wannan zamanin. Istihza'i ne zai zo ya same ka. Ajal laqad balaga fir'aunu fi tughyan min at-tughyan. Fir'auna ma fa ya kai inda ya kai wajen shishigin nan mutika haddan qala ma'ahu ya kai gargaran da yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ai kasan girman kai ya kai girman kai. Jara'a da rufe ido ya kai rufe ido. Ni fa ko da ana maganan wai wani Allah, wai wani Allah, a sani na, a ilimi na, a kewayo na, ba ku da wani abun bautatawa inda ba ni ba. Babu wani sai ni kawai. Da haka nan abin tsiya sa ta sa kai abin tsiya. Don ya taki abin da ya taka. Yana da soja, yana da bindigogi, yana da gariyoyi, yana da dogarai, yana da wane ne waɗanda suke matsafa matsafa. Yana ga ya fi ƙarfin Allah, balle bawan Allah. Wa balaga min as-sukhriyati, in wancan ɗuguya ne ya kai wajen isgilanci wa Annabi Musa, bi Musa wa bi rabbi Musa, isgilanci wasa da su ta kai da cewa qala fir'aun ya Haman ibn li sarha, kasan sai dai ihu ba za a ce kabbara ba. Gina min wani bene, wata fila, ci gaba da gina min wata fila. Shi wannan Hamana ministansa na kuɗi kenan, ko ministan da cikin gida mai aikace aikace, je a fito da kuɗi a gina min wata fila sama. Me kake so kai? La'alli ablugul asbaba, na sa ran zan je kololuwan nan. Ya san bai je ba. Zan je can kolin sama, ice sama asbabas samawati. Me zai kai ka? Fa attaliya ila ilahi Musa, in je ga Allah nan na Musa da aka fitino da shi, hatta kai ana bari na ana jiwa ana bautan Allah Musa. Kaga isgilanci ne da Annabi Musa, isgilanci ne da mahalicin Annabi Musa. Allah ko ya ƙyale shi, yayi yayi, sai da ai je ƙarshe aka yi masa irin wani mummunan kisa, kisan wulaƙanci. Aka haɗa ga matarsa, ga 'ya'yansa, ga 'yan sojojin da suke tinƙaho da su, dukka suka dulmuye. Yanzu wannan ya mutu, sai wannan ya mutu. Kada ma mutane su ɗauka cewar kai wani ba zai mutu ba, yana wani gari, ko kiyaye nan da zai dawo. Sai aka fito da mushin nuna ji ka bi da ni kamar yadda za ku gani. Sai aka ɗauko mushin aka je hoji. Fir'auna gashi ga a ga mushin nan, ku ɗauka da kanku kai gari ku aje, duk wanda ya taso cikin ‘ya'yanku Fir'auna ya mutu ba Allah ne ba, ga mushen sa nan. Wa inni la adhunnuhu kadhiba. Wa kadhalika zuyyina li fir'aun, haka na aka awata wa fir'auna su'u amrihi wa sudda an sabili, aka tare shi daga hanyar Allah. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Wannan duk kai mai wayo ka taɓi. Wallahi jama'a, ku daina wayo addini, ka daina wayon ka cuci wani wallahi. Amma in ko ba haka ba, baka san inda zaka tsinci kanka ba. Kar ka tsinci kanka irin su fir'auna, wayo ba zai kai ka ba. Aka ce ainihin kaidi ba shine wayo ba, makirci, ka haɗa kaidi nan, ka haɗa kaidi nan, ka haɗa kaidi a can, ka sarka ka saka, wallahi ba za ka yi ba. Kaidin fir'auna ma ya fi ka fasaha da kayan kaidi, ya tashi a banza wallahi kaidinsa. Illa fi tabab tabbani. Wa tasallata fir'aunu al-mu'mini, haka fir'auna ya haye wa mu'minai, ya dinga masu azaba, a ebo ‘ya'yansu a kashe maza, a bar mata, ƙarshen ta a buɗe masu bakarta, a tara su inda za su dinga sheƙaya, su dinga sheƙaya da su. Wajayyashe junudahu, ya tattara rundunar salimu tsara da tihim, zai bi su ya fare su, ya fatattake su, a kora su, a kai su wata ƙasa. Fa arsala fir'aunu, nan fir'aunu ya tattara ya tura fil mada'ini biranensa hashiri, yana mai tattaro rundunan karo-karo. Rundunan karo-karo sun fi rashin tausayi. Idan kana da alaka da kabila kaza, to kabila kaza ba ku da alaka.
Kuma sannan suna kallon idan kabila kaza suka ƙi faɗa, za a ga shugaban ƙasa. To haka ita tattaro su daban-daban, ganɗe-ganɗe, hashiri. Wa sakhira bi Musa, yayi isgilanci da ike so wa Annabi Musa wa man ma'ahu min almu'minina, qailan inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun. Wasu 'yan jama'a ne 'yan kaɗan, 'yan tsiraru suka kawo fitina a gari, ba su taka kara sun karya ba. Wa innahum lana laga'izuna, laga'izuna lana, suna ɓata mana. ‘Yan jama'a ne suna ɓata mana, kaga nan zai amfani da ƙasar, suna ɓata mana mu mutanen ƙasa, mu jama'ar gari, mu mutanen anguwa, suna ɓata mana. Wa inna la jami'un hadiru, lalle mu gaba da za mu halarci wannan abin ɗin, tunda yadda suka ɓata wa shugaban ƙasa sun ɓata wa 'yan anguwa ma, don haka gaba ɗaya za a haɗu a yi musu kifa ɗaya kwana. Suka biyo su. Wata aina ce, am ana khairun min hadha? Wai a filin siyasa ne ai, a wajen jawabinsa, kamfen ɗinsa daga jama'a, yadda zai ja hankalin jama'an gari zuwa gare shi, ya sanya mutanen gari saboda daɗin bakinsa su ƙibin Annabi Musa. Duk wanda zai ɓata wani saboda a daina bin wani a dawo a bi shi, Fir'auna ya riga ka kama kara. Am ana khairun min hadha? Shin jama'a gari ku yi hukunci, jama'ar anguwa ku yi hukunci, ni nafi min hadha alladhi huwa mahin, irin wannan wulakantacce mahi, wala yakadu yubini, bai iya bayani. In ya kama magana kama inda inda ni ku kalli fasaha ta, yayi magana, yayi saja'u, yayi saja'u, yayi saja'u. Kila daga nan ne in za a zana so a ci mutuncin mutum, za a ce masa jahili. Wannan mahinun ne, la yakadu yubin. Wata tsawala fir'auna, fir'auna bai tsaya ba wajen ɓata wa ubangijin Annabi Musa da ɓata wa Annabi Musa wa junuduhu. Fataradu almu'minin, nan suka fafari mu'minai, hatta wahum yujawizuna al-bahra, tunda a taƙaice za a yi labari, har ga mu'minai sun tsallake teku. Fir'auna ya shigo bagayar wa adwana, ainihin don zalunci da ta'addanci, an bi su a kashe su wajen kusan 6,000 da wani abu, maza da mata da tsofaffi da yara ƙanana da jirajirai, suna son za su ƙarar da su. Wattakhadhu liman lam yastati al-firara hibalan wa autadan, suka ɗauki kakkama waɗanda ba su iya yin gudu, aka ɗaɗɗaure, aka yi musu turaku. Wa min ajabin, mamaki, anna haula ittuga, a wancan sun tsaye da suna iya tafiya, wanda suka kasa gudu a aka ɗaɗɗaure su. To saboda kara akwai mamaki anna haula ittugati la sahiba lahu, idan azaba ta zo ba su da aboki. Mai cewa za mu taimake ku nan ba zai kawo taimakon ba. Idza khalafa tawajjuhahum, in fiskantar su ta bauɗe, wala rahmata, ba tausayi, wala rahmata, wala rahmata li habibi, babu tausayin masoyi, aw sadiqin, idza lam yastajib li kulli mutalibihim, idan la yastajib li kulli man lam yastajib li kulli mutalibihim. Ala tarawna fir'aun shamila bil azab, kewaye shi aka yi da azaba, azabar zagaye shi ta yi. Dukka wani nasa da ka sani an yi tafiya, yi da shi tafiya a tafiyar nan, tunda yan wa'annan faɗar da za su je, iyalai su zo su yi kallo, in yana magana su san shi Fir'auna ne in an dawo. Azaba ta haɗo zaujatahu, matar Fir'auna ta mutu, wa aqraban nasa ilaihi, da mafi kusancinsa wanda yake ji da su, ga rundunarsa. Walam taslam min al-adha, ba wanda ya tsira daga cutuwa, kadhalika min al-adha, kadhalika ma shidatu bunatihi. Hakan nan ainihin nan da kun gane cewa azabar da ike yi kenan. Afwa, za koma baya. Ala tarawna fir'auna ko shamila bil azabi zawjatahu, ba kamar yadda nace ba an kewaye ba, an azabarsa ta haɗu har matarsa. Matarsa wacce a ba su yawa, wacce ta raini Annabi Musa. Ba ta Fir'auna ta ɗauko shi da aka kawo shi fada, ya ce ku ƙyale shi, kar ku taɓa shi, wanda zai mana amfani. Ana zuwa da jinjirin, ta ce oga, a ƙyale wannan.
Zai wani amfani. Amma ta nuna goyon bayan ta ga Annabi Musa, a ƙarshe sai da ya mata azaba. Mummunan azaba. Ba ita ce mai cewa rabbi bin li indaka baita? Matar shi ce. Eh? Eh, matar shi ce. Ya Asiya ce kenan ko? Eh, to aje haka na saki. Eh, ni sunan da ya bace min. Saboda haka nan azaba, ai kaga mutum ko zai yi azaba yakan rage matarsa. In ya tashi yi mata, yi mata ɗan kaɗan. Amma azabar da yawa matarsa bai yi wa sauran mutane ba ma ba. Zawjatahu wa aqraban nasi ilaihi. Wa lam taslam min al-adha, ba wanda ya tsira daga azabar Fir'auna a cikin wanda duk imani daga cikin jama'ansa. Kazalika mashidatu ibnatihi, haka mai gyaran gashi wa yarsa. Ba mai gyaran gashi wa yarsa ba, tana karatu, tana karatu, tana karatu, a ƙarshen ta yarta ce in kina yi wani haske nake gani. Wannan abun mai yake ai addini ne daga Allah kaza kaza, yarsa ta musulunta. Ya hada da ita. Hina dammata, inda aka tara su ila qafilatil mu'minina, zuwa ga sauran mu'minai da ake wa azaba. Wa in kanu qilla, tun ko da dai masu bin Annabi Musa mutanen Fir'auna kaɗan ne, ba mutaradina. Wa tawajjahat imra'atu Fir'auna, haka matar Fir'auna ta fuskanci Allah biddu'a'i. Mutahaddiyatan Fir'auna, tana ƙalubalantan Fir'auna wa autadahu. Yana da tirakuwa ɗaure ƙafa ɗaya wancan tike, ɗaya wancan tike, hannu wancan tike, hannun hannu wasu mutum na lilo a tsakiya, a ɗauko ƙaton dutse a ɗora akan mutum. Autad zul autad. Wa daraba Allahu mathalan, taka Allah ya kawo misali lil ladina amanu. Imra'ata fir'aun, shikenan kamar da kace Asiya, idh qalat rabbi bini li 'indaka baita, ya rabbi ka gina min ɗaki a wurinka. A wurinka masu ainihin wanda ba su lura da maganganu sai su ɗauka can gidan Allah za a je ce a fil janna. Mai mummunan tunani wanda zuciyarsa ba ta gaya masa gaskiya, duk abin da aka faɗi shi sharrin zai kallo a ciki. Da an ce wannan abu wannan sharri wanda to sharrin zai kalla, kuma ya tsaya kai da wata shi fa bai gane ba. Indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Ita ce mata guda da ake cewa ta ga gidanta a aljanna. Wa najatil mar'atul mu'mina as-sabira, mace mai imani, ma'abocin imani ta haƙura saboda yin haƙurinta. Wa khallada alquran, ga Qur'ani ya dawamar da sunanta, ai kaɗai wannan ya ishe ta. Na zikiraha misalan lil imani, in ana so a karantar da imani wa mata da imani da maza aka kawo Asiya. Wannan mutajan lil mu'mini. Ayyuhal muslimun, wa ba'da tasalsul dhulm, bayan dai wannan jerantuwan zalunci daga zamani kaza zuwa zamani kaza, a kowanne babu inda azalumi yake tsira. Duk wani azzalumi da zaluncin sai kai ƙarshe sai ka ga ya faɗi a banza. Wa ba'da musalsal dhulmi wal jabaruti alladhi marasahu fir'aun, wanda Fir'auna ya aikata wa junuduhu, tahaqqaqat fihim sunnatullah, haka sunnan Allah ta tabbata a kansu fi hilakiz zalimi. Fadammarnahum tadmira. Kalman kawai ta wadatar. Fa akhaznahum akhadha azizin muqtadir. Muka kama su irin kamun buwayayye mai iko. Wastakbara huwa fir'aunu kenan wa junuduhu fil ardi bighairi alhaqqi wa dhannu annahum ilaina la yarji'un. Suka ɗauka ba za su dawo zuwa gare mu ba. Fa akhaznahu fir'auna wa junuduhu fanabaznahum fil yammi, muka watsa su a teku. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, aqibatu zalimin wa khima. Wa baqiyat al aya, aya Nana, lakin liman, kaga liman ya'qiluna wa yatafakkaruna, masu hankali suke ganewa, suke yin tunani. Kaga ba za ka yi tunani wayannan mutane sun sha azaba, kai Allah da hikima yake ya dulmi ya su a ruwa, kai wa'annan mutane sun bar Allah ne, kai wannan duk wanda ya bar Allah ba zai, sai ka domo kanka. Aikin Fir'auna nan yawanci muna yi.
Kada fa abin da ya samu Fir'auna ya zo ya same mu. Don haka nan mu yi wa junanmu nasiha, mu yi wa kawunanmu nasiha awwalan, sannan junanmu. Qala ta'ala: fal yawma nunajjika bi badanika. Yau za mu tseratar da kai da gangan jikinka, amma ba rai. Litakuna liman khalfaka aya, don ka zama aya ga na bayan ka, kasu yi aiki irin naka. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina lagafilun. Ka gani, da daman mutane abin da ake so su gane a karatu ba sa ganewa. Na'am.
Adalci ne ba kina nuna alamun.
Eh, ba ka gani ai sakamakon akwai alama ta ba ka ga sakamakon kuma abin da yake samun mu ba. Ana zalunci, ba tausayi, ba imani, amma kowa a cikin mu ya shiga ƙanakai. Bala'in da ake ciki kuma ninkuwa yake. Ba don ban yi bincike ba, da sai in ce maka kamar zafin bana ya fi na bara. Kamar, amma dai bai fi bakila na manta na bara ne. Kamar ya fi ba ko? Saboda ban da binciken da na zo bara na bara digiri kaza ne, na bana kaza ne. Amma dai zafin da ake a bana kai ya wuce iyaka. Gashi an ɗirka ruwa, an yi ruwa, an yi ruwa. In ka shiga daji za ka ga mamakin irin yadda ruwan farko ya kwarara haka. Tunda menene kan titi fa wancan da kan titi sai da dinga tambayo wannan titi mu ne kuwa, saboda an cika shi da wasu yayi. Daga nesa taki taki. Shin barin taki aka yi ko sabo yan taki ne ko barin taki aka yi ne? Kai ko takin mu aka kai takin mu ba zai zo nan ba. Malam, duk ciyayi ne kawai. Da ya kwaso ruwan ya kwararo ya taho da su, gashi kan hanya ta yi baki irin. To amma kuma gonan ba komai na alaman damshi. Ba komai masu sa alama haka kuka dinga kwala fatanya dandarmi ba babu ruwa. Kwai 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 kuna sara da magirbi. Ka je za ka sara kana tsammanin ka sara kacal zai yi. Ina in ka kwala sai gani ya tsaya dam a kai. Kuma ruwan ya malala, ya malala, ya malala, ya cika gona har ya fita, har ya tafi da wasu kunyoyi. Domin da Allah ya sa da an yi huda, wannan ruwa sai ya wuce da hudan. Mu uzamin hudan nan da ya wuce da ita. To inna fi zalika ila ibra. Sakamakon ayyukan mu ne. Allahumma Qasim lana min khash. To tsada duk mun ƙyale wannan, ba ce irin rashin albarka. Sakamakon ayyuka ne. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asbab.